Har yanzu muna kan magana akan me wannan kalmar na who. So a baya na yi magana akan yadda za ka yi amfani da who. So yaya ne za ka yi amfani da shi a hanyoyi daban-daban wanda za ka iya sarrafa wannan kalmar na menene? Who yana nufin menene da Hausa. So a nan akwai wasu phrase da za mu kawo wanda alaman tambaya ne da zai amfani. Misali, sai ka ce kako wanda na yi magana a kai, na ce "Who are you?" Question mark. Who are you? Wato wannan kalma na "who are you" yana nufin wane ne kai ko kuma wane ne ke. So wannan za ka iya implying ma na mace, za ka iya yi kuma ma namiji. Za ka iya tambayan in na mace ne, za ta iya ma ‘yar uwanta ce "Who are you?" Wato tana nufin wane ne ke, ko kuma "Who are you?" wane ne kai. So namiji ko na mace. So idan kana so ka yi amfani da shi da siga ɗaya fa akan namiji kawai steady, za ka iya using ka ce "Who is he?" Who is he shine wane ne shi. Wane ne shi, kun san kuwa yana nufin namiji ne. So wannan ba za a iya amfani ma na mace, ba za ta iya amfani da shi wajen tambaya, as in ba za a iya tambaya akan namiji na mace ba, sai dai namiji, saboda wannan he ɗin yana nufin male, yana nufin namiji. Kun gane? So who is he? Wato shi hanya ɗaya ne wanda zai yi tambaya akan wane ne shi. Ba za a yi amfani da shi wajen tambayan wace ce ita ba, domin a ce wannan. Sai dai a ce "Who is she?" Question mark. So who is she yana referring na mace. So it's another way of saying this, amma in terms of na mace. So za ka iya cewa "Who is she" yana nufin wace ce ita ko wace ce. Kun gane? So in kuka lura, na ce wannan "who are you" ɗin yana nufin wane ne ko wace. So wannan ɗin nan zai iya ɗaukan duka position na wa'innan guda biyu. To amma in kana so ka zama to be specific, za ka iya cewa "Who is he" kana nufin namiji, ko kuma "Who is she" kana nufin wace ce, wato na mace kenan. So idan ya zamanto mutane sun fi ɗaya, sun kai biyu ko yayi sama kuma maybe na mace ko na mace, to a nan kuma na mace ko namiji za ka ce "Who are they?" Question mark. Who are they? Su wane ne? Wane ne su? Kun ga ya zama abin da ya wuce ɗaya, as in ya wuce mutum ɗaya ko biyu, kuma zai iya zama namiji, maza ko maza da mata ko mata zalla. So amma dai sun fi ɗaya. So sun zama mutane guda biyu ko sama da haka. So who are they? Kun gane? Yawwa. Saboda haka ku shiga channel namu na YouTube domin ƙara samun wasu videos namu. Sai mun haɗa wani bidiyo na gaba.